محمد المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه والتابعين. اللهم إنا نسألك الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Babul jam'i baina salataini bi Arafa. Wato wannan babin yana magana akan yanda ake sallah a Arafa. Wato ana haɗa sallan azahar da la'asar a Arafa. Kamar yadda muka sani, wannan shine sunna, ko da yake malamai sun yi saɓani akan dalilin haka. Shin dalilin nusuk ne ko dalilin safar ne? Idan dalilin nusuk ne, da mutumin Arafa da wanda ba mutumin Arafa ba zai haɗa sallah biyun nan. Afwan, idan dalilin nusuk ne, na'am. Amma idan dalilin safar ne, kaga mutumin Arafa shi bata hau kansa ba. To mafi yawan malamai sun tafi akan cewa dalilin safar ne. Al-Imam Shafi'i da wasu sun tafi akan cewa dalilin nusuk ne. Ko da yake an sami wasu sun zo daga baya ba su haɗawa, suna cika sallah. Ko da yake mun karanta hadisin Sayyidina Uthman a baya, to amma dai sarakunan Banu Umayya sun shahara da rashin haɗawa ɗin. Wannan shine dalilin da yasa aka kawo wannan hadisan, duk da yake ga nan a babin al-Imam Bukhari bai kawo hadisi muttasil ba, ya kawo hadisi ɗaya mu'allaq, ɗaya kuma ya kawo shi mursal daga Al-Layth ibn Sa'ad. Wa kana Ibn Umar radiyallahu ta'ala anhuma idza fatathu salatu ma al-imami jama'a bainahuma. Watan sai Abdullahi Ibn Umar, Allah ya kara musu yarda, ya kasance idan bai yi sallah tare da liman ba yana haɗawa ɗin. Wato idan bai yi tare da liman ba, saboda limaman Banu Umayya suna rabawa, shi yasa aka ce idan bai yi sallah tare da liman ba. To kuma duk da shine sunna haɗawa ɗin, to ba a son saɓa wa shugabanni, shi yasa sai a bi su akan abin da suka yi ɗin, kamar yadda dai muka yi bayani akan hadisin a Abdullahi ibn Mas'udin akan bin sallah raka'a huɗu tare da Sayyidina Uthman, Allah ya ƙara musu yarda. Wa qala al-Layth: حدثني عقيل عن ابن شهاب قال أخبرني سالم أن الحجاج بن يوسف عام نزل بابن الزبير رضي الله تعالى عنهما سأل عبد الله رضي الله تعالى عنه: كيف تصنع في الموقف يوم عرفة؟ فقال سالم: إن كنت تريد السنة فهجر بالصلاة يوم عرفة. فقال عبد الله بن عمر: صدق، إنهم كانوا يجمعون بين الظهر والعصر في السنة. فقلت لسالم: أفعل ذلك رسول الله صلى الله عليه وسلم؟ فقال سالم: وهل يتبعون في ذلك إلا سنته؟ Wato wannan hadisin ga nan mun ambace shi a baya, duk da wannan ya zo da wani isnadi kuma da wata siga. Ya ce Salim ya bashi labari cewa Hajjaj ibn Yusuf shekaran da ya kai hari ga Abdullahi ibn Zubair, Allah ya kara musu yarda. Wato ina nufin shi Abdullahi da babansa, Allah ya kara musu yarda. Baya daga cikin sunna ta raddi ga azzaluman Banu Umayya, kamar yadda baya daga cikin sunna ilanin zagin su, amma ba a neman masu yarda ko makamancin wannan. Ko da yake shi maganin ilanin zagin su matsalan saɓani, amma dai zagi gaba ɗaya bai taɓa zama addini ba. To kamar sani Abdulmalik ibn Marwan ya yi wa shi Hajjaj dan Yusuf umarni da kada ya saɓawa Abdullahi ibn Umar radiyallahu anhuma. To duk abin da ya ga Abdullahi ibn Umar ya aikata, ya tabbatar hakan shi ma ya aikata, babu saɓani. To saboda haka ne mun karanta dai hadisin a baya da ya fito yake tambayan a Sayyidina Abdullahi ibn Umar, ya ɗauke shi a matsayin mufti, yana tambayan shi, ya kuke yi a mawqif ranar Arafa in kun zo? To mun sani hadisin ya gabata a baya, amsan da Sayyidina Abdullahi ibn Umar ya bashi. Saboda haka faqala Salimun ɗin nan kaman ƙari ne akan wancan, ba Salim ya yi.
ya wuce gaban malaminsa ko mahaifinsa ba ne ya ba da amsa akan abin da ba a tambaye shi ba. Sayyidina Abdullahi ibn Umar ya riga ya ba da amsa akan abin da Hajjaj ya tambaye shi. Wannan ƙari ne shi kuma Salim ya ƙara da wannan fatawan akan wannan. Da haka baya daga cikin ladabi kana zauna a wajen malami a tambaye shi ka ba da amsa. So kuma ba wai Salim radiyallahu anhu ya aikata haka bane, a'a, tambayan Sayyidina Abdullahi ibn Umar aka yi ma kuma shi ya bada amsa. To kuma ƙarin amsa ne akan amsan da Sayyidina Abdullahi ibn Umar ya bayar, kamar da yadda muka gani a wancan hadisin. In kunta turidu sunna fa hajjir bi salati yawm Arafa. In kana son bin sunna to ka yi sallah, ka gaggauta yin sallah, watan farkon hajira, watan farkon zawali, ka yi sallah ranar Arafa. Faqala bil hajira kenan, wato lokacin da rana ta hijirci tsakiyan sama. Faqala Abdullahi ibn Umar sadaqa. Sai Abdullahi ibn Umar ya ce, kamar da yadda muka gani a hadisin, ya ce yayi gaskiya, ya gaskata Salim akan abin da ya faɗa. Innahum kanu yajma'una baina zuhri wal asri fi sunna. Sun kasance suna hada a azahar da la'asar a cikin sunna. Ibn Shihab, Allah ya kara masa yarda, sai ya ce ma Salim a ɗan Sayyidina Abdullahi ibn Umar, a fa'ala dhalika Rasulullah? Saboda an ce innahum kanu, sun kasance, sahabbai sun kasance suna aikatawa. Ya ce to haka kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi? Fa qala Salimun wa hal yattabi'una fi dhalika illa sunnata? Yace to suna da wani sunnan da suke bi ne in ba sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ba? Wato kamar yadda muka sani, malamai suna magana akan aikin sahabbai ko aikin sahabi. Dama babu saɓani cewa ijma'u sahaba abin kaddamarwa ne. Ka san kamar yadda muke faɗi, shi ijma'i abin kaddamarwa ne har akan nassin Qur'ani. Ijma'i za a kaddamar da shi har akan nassin Qur'ani, saboda dalili, ai tun da suka yi ijma'i to wannan fahimtar da kai na nassin ba shine fahimtar ba, ko ba haka ba? Tun da suka yi ijma'i to fahimtar da kai na ayan Qur'anin da kake ganin ya saba da wannan ijma'in to ba shine daidai ba, dan da shine daidai da shine abin da suka fahimta. To kuma ka san a cikin ijma'i babu ijma'in da aka kaddamar kamar ijma'in sahabbai. To kuma ijma'i yana zuwa da siyag mabambanta. To amma aikin sahabi shi kadai, to nan mas'alan maganganu ne da yawa, da aikin sahabi da ƙaulin sahabi. Wannan mas'ala ce da malamai suka faɗaɗa magana a ciki. Na farko, menene hujjiya cikin aikin sahabi ko ƙaulin sahabi? Mun sani mutlaƙan za su ce maka ƙaulin sahabi ba hujja bane ko aikin sahabi ba hujja bane. Wannan shine magana idan ba a so tafsili ba. Ƙauli Allah subhanahu wataala bai aiko sahabbai dan mi ta'abbud da sahabbai ba. Su sahabbai dai suna ɗauko mana, kalto mana abin da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya karantar da mu ne. To haka ƙaulin sahabi ko aikin sa ba hujja bane a shari'a. To amma idan za a yi tafsili ya danganta. Malamai suna bambanta idan sahabi ya faɗi magana a abin da la majala lirra'yi fihi, la madkhala lirra'yi fihi, wato abin da babu ra'ayi baya shiga ciki, kamar a ce abubuwan da suka shafi ta'abbud, ko abin da ya shafi misali wani dan aljanna ne misali, ko abin da ya shafi a ibadu, cewa wannan ibadan tana da lada kaza, ko wannan ibadan ko wannan abin ba a yin sa, ko makamancin wannan. To idan sahabi ya faɗi wannan, to wannan ana ɗaukan shi da hukuncin marfu'i, domin an san ba zai faɗi irin wannan da ra'ayinsa ba. Aikin sahabi kuma idan ya saba da ƙaulin sahabi, to malamai sun yi saɓani a nan. Mafi yawa suna fifita aikin nasa akan ƙaulin nasa, saboda zai ya faɗi magana a babin rukhsa ne kawai, ko shari'a ta yi rangwame, ko a'a maganar nashi hammalu aujuhin ne. Saɓanin aiki, aiki galiban bai cika ɗaukan tawili kaman ƙauli ba. Wato idan mutum ya yi aiki kaza, da wahala aiki bai cika ɗaukan tawili ka ce ai shi kila kaza ne ko kaza. A galiban aiki a ma'anansa guda ɗaya ne. Shi yasa malaman Hanafiya suke da wannan ka'idar tasu ta amalur rawi. Amalur rawi, idan mai ruwaitan hadisi ya ruwaici hadisi, sai aikinsa ya saba da wannan riwa hadisin da ya ruwaita, za su aje wannan hadisin, ba za su yi aiki da shi ba saboda ya saba. Kamar Ibn Shihab ɗin nan a nan, kaga shi ya ruwaita hadisin a afwan, Nana Aisha. To Ibn Shihab dai a hanyar Nana Aisha hadisin ayyu mamra'atin ko ankahat nafsaha bi ghairi izni waliyiha fa nikahuha batilun. Amma kuma an ruwaici aikin Nana Aisha, Allah ya kara mata yarda, da sabanin wannan. To ko kuma amalu sahabiyyi da kaulin sa, kamar hadisin Abu Huraira na wulugul kalbi, idza walagal kalbu fi ina'i ahadikum falyaghsilhu sab'an. Kaga shi an ruwaici sabanin haka a aikinsa. So ala kulli halin dai ya an ruwaita yana wankewa ƙasa da bakwai ɗin. To wannan duka dai matsaloli ne wanda malamai suke tafsili a cikinsu, amma muhimmi dai shine sahabbai idan aka ga suna aiki, musamman aka ga tarayyansu ko gaba ɗayansu sun taru akan wani aiki a cikin ibada, to wannan abin yana da hukuncin rafa, wato yana nufin aikin manzon Allah ne sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wannan shine abin da yake a tabbatacce. Dan haka ya ce hal yattabi'una illa sunnata, shin suna da wani sunna da suke bi ne idan ba sunnan annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam cikin ayyukansu ba? Allah ya kara masu yarda. Babu qasril khutbati yawma Arafa. Wannan babin yana magana akan takaita khutba, saboda ranar Arafa rana ce da ake son a tsaya a yawaita addu'a ga Allah subhanahu wata'ala, musamman bayan sallah kafin fadawar rana zuwa lokacin fadawar rana. Saboda haka ana takaita khutba a wannan ranan domin a shagala da kamar da yadda muka faɗi, kuma dama takaita khutba sunna ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa. Ko da yake malamai sun ce tsawaitawan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce za a yi a zamani ba yana nufin cewa illatar da tsawaitawan ba ne, yana nuna lalacewar mutanen zamanin ne da bambancin su da sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. حدثنا عبد الله بن مسلمة أخبرنا مالك عن ابن شهاب عن سالم بن عبد الله أن عبد الملك بن مروان كتب إلى الحجاج أن يأتم بعبد الله بن عمر في الحج، فلما كان يوم عرفة جاء ابن عمر رضي الله تعالى عنهما وأنا معه حين زاغت الشمس أو زالت، فصاح عند فسطاطه: أين هذا؟ فخرج إليه فقال ابن عمر: الرواحة. فقال: الآن؟ قال: نعم. قال: انظرني أفيض علي ماء. فنزل ابن عمر رضي الله تعالى عنهما حتى خرج الحجاج، فسار بيني وبين أبي، فقلت: إن كنت تريد أن تصيب السنة اليوم فاقصر الخطبة وأجل الوقوف. فقال ابن عمر: صدقة. Kaga ga hadisin nan kuma dama dai mun gabatar da shi, duka abin da yake ciki mun karanta a baya. Abdulmalik ibn Marwan ya rubuta wa Hajjaj cewa ya yi koyi da Sayyidina Abdullahi Ibn Umar a cikin duk abin da zai aikata. Ranar Arafa Sayyidina Abdullahi Ibn Umar din ya zo. Wannan yana daga cikin, ko da yake magana ce in na buɗe ta tana da tsawo, amma yana daga cikin fa'idan wato rashin tsoma bakin malamai cikin siyasa. Sayyidina Abdullahi Ibn Umar bai zama mai tsoma baki cikin siyasa ba, shi yasa kowane ɓangare sai su zama suna girmama maganarsa, suna i'timami da shi. Ko yana da shi ma kuma tsoma bakin, watan sa baki a cikin inda ke da bukatan sa baki, shi ma yana da nashi fa'ida, domin a sake to alal anil haqqi shaytanun akhras. Wanda yake ba muna nufin Sayyidina Abdullahi Ibn Umar sakata anil haqq ba, amma dai mun san mazhaban shi da fahimtansa a cikin fitintunun duk da suka faru a cikin magabata. Wannan yasa shugaban sarki gaba ɗaya zai yi umarni da itimami da shi a cikin ibada. Amma dai wato baya nufin dan kuma so da yawa mutane za su iya kasa bambanta tsoma baki cikin siyasa da gyara ga shugabanni. Ina fatan mun fahimta, abubuwa ne guda biyu daban-daban. Tsoma baki cikin siyasa shine kutsawa cikin siyasa a zama 'yan siyasa, kuma ba wai na ce laifi ne a shiga cikin siyasa ba, ina faɗin fa'idar rashin shigan ne yasa Sayyidina Abdullahi Ibn Umar ya sami wannan wato Ya zama har Banu Umayya din suna karɓan fatawansa, suna aiki da abin da ya nuni zuwa gare shi ko ya umarni da shi. Amma kuma gyara ga shugabanni wannan kuma wajibi ne, domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce shine mafificin jihadi, ka faɗi gaskiya ga shugaba azzalumi. Kuma azzalumi anan kawai wanda ya karkace, ka faɗa wa shugaba gaskiya shine mafi girman jihadi. Don haka babu wani kuskure ko illa cikin idan ka ga kuskure ka faɗi gaskiya, sai dai ka tabbatar ka faɗi ne da niyyar neman gyara wannan kuskuren, ba neman shahara ko neman shakku asata'a ko raba kan al'umma ko nuna a nuna kai kana da jarumta ko makamantan wannan ba. Ya zama niyyarka shine ainihin gyaran. Shi yasa in kaga kana da daman da zaka iya isar da gyaran ta hanyar da ba kila sai ka yi tashhir ba ko makamantan wannan, to sai ya zama ka zaɓi hanyar da saƙon zai fi isa kuma za a fi samun abin da ake nema. Kamar dai yanzu yadda muke ta gaya wa shugabanni a su tausaya wa talakawa. Wannan kan ba za mu daina faɗi ba ko? Su tausaya wa talakawa. Talakawa na cikin yanayi na wahala matuƙa da gaske. Ana cikin yunwa, ana cikin wahala. Wato ba ina nufin yunwa da mustalah ɗin yunwa ba, ba da term ɗin in aka ce yunwa kamar ƙasa na yunwa ba, haka nake nufi ba. Ina nufin dai ana cikin rashi ƙwarai da gaske. Mutane da mafi yawansu abin da za su ci ya gagare su. Da gaske ne ya gagare su. Kada kai kana zaune a Abuja kana ganin abubuwa suna tafiyan maka, ka ɗauka yadda Abuja take haka duk sauran garuruwa suke. Mutane suna cikin yunwa, suna cikin wahala matuƙa da gaske. Ya wajaba a tausaya musu. Mu kuma tausaya wanda muke nufi, mun san ba za a iya ba kowa da kowa abin da zai ci ba, amma abin da muke nufi mu ga wannan tausayin cikin rayuwan shugabanni da cikin siyasun da suke ɗauka. Wato me siyasa? Cikin wato abubuwan da suke zartarwa. Misali, a rage a facaka, a rage a nuna corruption da makamantan watan yin shi nake nufi, da makamantan waɗannan abubuwan, kuma a ƙara wa talakawa hanyoyin da za su taimake su wajen walwalar rayuwansu, samar da abubuwan da suke bukata. Muna yawan faɗin wannan. Ni na rasa abin da yake da wahala cikin aikata wannan, duk da mun san mafi yawan matsalolinmu suna nan a dukkan matakai ne. To amma idan an so a gyara, mai yiwuwa ne a gyara. Idan an so a yi abin da ya kamata, mai yiwuwa ne a yi. Kawai ya danganta da tsayuwan wanda yake so ya ga abin da yake so ya aiwatar din ya yoyu ne. Allah ya ba su ikon aiwatarwa. To mun karanta dai wannan hadisin da duk abin da ya shafe shi. Wato sai na Abdullahi Ibn Umar ya zo haimar Hajjaj, ya kira shi, ya ɗaga masa murya, ya ce ina wannan? Ya fito, ya ce ka shirya mu kama hanya mu wuce Arafa, watan daga Mina kenan. Ya ce a wannan lokacin cikin wannan zafin? Ya ce eh, haka cikin wannan zafin a wannan lokacin haka za mu kama hanya. To haka dai ya yi wanka, ya nemi a tsaya mashi ya ɗan yi wanka, wanda yake yana daga cikin sunna a shi wannan ɗan wankan, idan ba da ƙoƙarin ko sa sabulu da sauransu, ɗan dai rage ma kai zafi, a babu laifi ranar Arafa a ɗan watsa ruwa, amma ba tare da inqa ba ko, saboda kada a saba cire gashi ko wani abu cikin abin da yake mahzuratul ihram. To ga nan da yace in kunta turidu sunnata al-yawm faqsul al-khutba wa ajjil al-wuquf. Qala Ibn Umar sadaqa. Babu ta'jil ila al-mawqif. Wannan babin ga nan al-Imam al-Bukhari ya ambace shi, amma bai sa masa wani hadisi ba. Duka ka san uslubinsa na rubuta hadisi, na rubuta littafinsa, yana rubuta anawin ɗin abwab ɗin, sannan sai ya zo in ya sami wani hadisi wanda ya kama, wanda zai allaka shi, wani magana wanda ya kama da maudu'in hadisin, sai ya sa shi a kaman sub theme, watan kaman unwani na biyu. Kaman wancan babul jam'i bayna salasin, sai ce kana Ibn Umar. To kana Ibn Umar ɗin nan matsayin kaman ƙarin bayanin babin ne. To in ya sami wani hadisi da zai ta'alikin shi wanda bai cika sharaɗinsa ba, sai ya sa shi a matsayin kaman ƙarin bayanin babin. Daga nan kuma sai ya fara kawo hadisan da suka inganta masa gwargwadon matsayin ingancin su. Kamar misali, kaga wancan muka ce bai kawo wani hadisi ba sai wannan mursal din daga Al-Layth ibn Sa'ad. To a nan ma ya kawo babin amma bai sa wani hadisi ba. Malamai sun yi ta maganganu, wasu sun haɗe shi da babin da ke bayansa. To amma dai a wannan dama sani'ul Imam al-Bukhari ne, Allah ya ƙara masa yarda. Sananni kuma malamai sun san Da suke shagala da bincike cikin littafinsa sun san hikiman yin haka da dalilan da yasa ake barin su a yanda suke. Babu luqufi bi Arafa, wato wannan babin yana magana akan tsayuwa a Arafa. Wato musamman in ya ga hadisan guda biyu, ka san su da yawa na maimaita hadisai, zai kawo wannan hadisin ya sa shi a wannan babin, ya kawo shi ya sa shi a wannan babin. To tunda suna haɗe yanzu, kuma hadisin da yake babin da yake bin masa yana da alaƙa da shi wannan babin, to sai ya bar wannan hadisin a matsayin kamar hadisin babi biyu din. حدثنا علي بن عبد الله، malamin sa kenan al-Madini. حدثنا سفيان ابن عيينة، حدثنا عمرو قال حدثنا محمد بن جبير ابن مطعم عن أبيه قال كنت أطلب بعيرا لي. Ha, da inda kaga wannan kasan yana nufin tahwilul isnad ne, wato zai koma ya ƙara kawo wannan hadisin da wani isnadi daban. Su kuma a wajen su wannan matsayin hadisi biyu ne. A nan ya ce a atlubu ba'iran li, can kuma ya ce adlaltu ba'iran li. Lafazin adlaltu da atlubu su ne suka bambanta, to amma suna ganin su a matsayin hadisi biyu, kuma saboda amana ba za su kawo wancan a wajen wannan ba, za su kawo isnadin wancan su faɗe shi yadda aka kawo, sannan su kawo isnadin wannan. Haddathana Musaddad ibn Musarhad qala haddathana Sufyan an Amr. Kaga bambanci a tsakanin Aliyu da Musaddad ne, duka suka ruwaici, ya ruwaici hadisin daga wajensu. A sami'a Muhammad ibn Jubair an abihi Jubair ibn Mut'am qala ko Mut'im qala adlaltu ba'iran li فذهبت أطلبه يوم عرفة، فرأيت النبي صلى الله عليه وسلم واقفا بعرفة، فقلت هذا والله من الحمس، فما شأنه ها هنا؟ Wato wannan hadisin an ruwaice shi daga Jubair ibn Mut'im, kuma ga dukkan alamu Jubair ya wannan abin ya faru Jubair bai musulunta ba. Wato wasu daga cikin malamai sun sami iskali, sun ɗauki wannan hadisin a matsayin abu ne da ya faru a Hajjatul Wada. A Hajjatul Wada kuma Jubair ibn Mut'im ya riga musulunta, ba zai faɗi irin wannan maganan ba, kuma ba zai zama mashi mushkil cewa ana tsayuwa a Arfa ba. A thumma afidu min haisu afada nasu, ga yanan kuma Sayyidina Abubakar ya yi hajji kafin nan, an ga inda ya tsaya tare da dukkan mutane, me ake cewa, bitawatur. Saboda haka ba wani abu ne da zai zama da iskali ba. Da haka malamai suka tafi akan cewa wannan tsayuwan ko dai ma tun a jahiliya ne, watan kafin zuwan musulunci. Mun san manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ta'abbadu bil fitra bima ta'abbada bihi al anbiya, ko biqaya shar'i annabi Ibrahim alaihi salam. Wasu kuma su ce a'a, bil fitra bima yuhi Allah subhanahu wa ta'ala, bima yakzifu Allah subhanahu wa ta'ala fi qalbihi. Amma dai ijma'an shine ba da irin abin da yan jahiliya suke ibada da shi ba, yana ibada da abin da Allah subhanahu wa ta'ala yake sawa a tare da shi na shari'a. To ko dai a wannan lokacin ko a bayan annabci, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fita haji, jahiliya, mutanen jahiliya kafirai suna irin hajjin su, shi kuma yana irin nashi, duk da ba a shar'anta hajji na shari'a na musulunci a wannan lokacin ba, shi yana irin wanda Allah subhanahu wataala ya nunar da shi zuwa ga yi. To a wannan lokacin ne a Jubair ibn Mut'im ya ce wani taguwansa, raƙuminsa ta ɓace, ya tafi yana neman ta. Sai ranan kuma sai ya zama ranan Arafa. Fara'aitu nabiyya sallallahu alaihi wasallam waqifan bi Arafa, ya ce sai na ga manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yana tsaye a Arafa, wato ba yana tsaye a Muzdalifa ba, ba yana tsaye a Muzdalifa ba. Ka san su Humus, wato an ce Humus su ne Quraishawa, Quraishawa da Kinana da Jadila, waɗannan su ake kira Hums. Abin da yasa ake kiransu Hums, wato mutane ne masu tsananin ibada, masu ibada sosai, ibada akan abin da suka fahimci ibada a wancan lokacin. Domin saboda su, kamar yanzu misali ka ce Kanawa 'yan kasuwa ne, ba yana nufin duk Kano ɗan kasuwa ba ne. Ko kai kamar ka ce mutanen Borno ma abuta Alkur'ani ne, ba yana nufin duk wanda ka zo gani a Borno alaramma ne ko gwani ne ba. A'a, dai ana nufin abin da ya shahara a cikinsu. To kasancewan ɗakin Ka'aba yana garinsu, to bi tabi'atil hal ibada zai yawa a cikin wannan garin, ma'abuta ibada da masu son yin ibada wanda za su tare, Wajen ɗakin don yin ibada za su yi yawa. Ba dalilin haka ake kiransu Hums, watan mutane masu tsanani cikin ibada. To su kuma Hums ɗin ba su tsayuwa a Arafa lokacin aikin haji a al'adansu mutanen Quraysh, inda suke tsayawa ba su fita daga cikin harami. Ba su fita daga cikin harami, saboda su suna ganin kamar fita daga cikin harami wani al'ada ne na jahilai, na marasu ilimi. Ya za a yi kana hajji ka fita a harami, ka fita daga cikin harami kana hajji? Dole sai dai ka tsaya a cikin haram. Watan haram ana nufin mantikan harami, ba ina nufin harami ɗakin Ka'aba ba. Ba su fita daga cikin mantikan, ba su fita zuwa hil. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kuma da yake shi da umarnin Allah ne subhanahu wataala yake abinsa, sai ya saba da abin da waɗannan humus ɗin suke yi. Wato waɗannan masu tsananin ibada na Larabawa suka saba da shi na cewa ba su fita daga cikin haram, suna tsayawa ranar Arafa, wato ranar mawqif kenan, suna tsayawa a cikin haram. To sai ko mun sani hajji ma gaba ɗayan shi Arafa ne. Dan abin da mutum ya samu ya rasa zai iya jabrinsa, banda tsayuwan Arafa. A tsayuwan Arafa ne kaɗai abin da aka rasa shi a layin jabir. Kuma yana daga cikin muhimman abubuwa da kullum ake gaya ma mutane su tabbatar Arafa rana ta faɗa masu a cikin Arafa wajibi ne, saboda muwasalatul laili bin nahar. Kuma ainihin ma abin da ake nema ainihin Arafan ma tsayuwan daren ne. In ka sami tsayuwan daren baka sami tsayuwan ranan ba, ka sami tsayuwan Arafa. Amma in ka sami tsayuwan ranan baka sami tsayuwan daren ba, baka sami tsayuwan Arfa ba a ganin wasu. Wata a ganin jamhur nake nufi. To saboda haka dai ala kulli halin, wato sai ya zo sai ya ce wannan yana da cikin Hums, fa ma sha'anu wa huna, me yake yi a nan? Wannan ba wajen da Hums suke tsayawa ba ne. To su kuma Hums ɗin sun shahara da wasu ɗabi'u. Daga cikin ɗabi'unsu su ne ba su yin tsiraici wajen ɗawafi, ba su tsiraici, sannan kuma suna hidima ga duk wanda ya zo a ɗakin Ka'aba don ibada da dai sauran kyawawan ɗabi'u da aka san su da shi. To amma kuma daga cikin ɗabi'unsu ba su tsayuwa a Arafa, suna tsayuwa a Muzdalifa. To zai yi bayanin abin da ake nufi da Hums a hadisi na gaba. To dai Jubair ibn Mut'im sai yake cewa to me manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake anan? Wannan kamar yadda muka ce dai ya nuna cewa hadisi ne da ya faru ko dai kafin musulunci gaba ɗaya ko kuma a farkon musulunci kafin hijira. Wallahu alam. Mun sani dai hajji dai a cikin musulunci da bayan tashri'in hajji da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi, hajji ɗaya ne kawai, shine hajjatul wada. حدثنا فروة بن أبي المغراء قال حدثنا علي بن مسهر عن هشام بن عروة قال عروة: كان الناس يطوفون في الجاهلية عراة إلا الحمص، والحمص قريش وما ولدت، وكانت الحمص يعتسبون على الناس، يعطي الرجل الرجل الثياب يطوف فيها، وتعطي المرأة المرأة الثياب تطوف فيها، ومن لم يعطه الهمس طاف بالبيت عريانا، وكان يفيد جماعة الناس من عرفات ويفيد الحمص من جمع. قال: وأخبرني أبي عن عائشة رضي الله تعالى عنها أن هذه الآية نزلت في الحمص: ثم أفيضوا من حيث أفاض الناس، كانوا يفيضون من جمع فدفعوا إلى عرفات. Wani hadisin ganin da isnadin shi daga Urwa ibn Zubair, wato maganan Urwa ne, yake cewa mutane sun kasance a cikin jahiliya suna ɗawafi tsirara banda Homs, watan duk tufafinsu suna ganin tajarrud ɗin nasu tajarrud ne na zahiri, ba su san tajarrud ne ake buƙata na ma'ana ba. Tajarrattu min albasi hubbi siwa'ihi ko a tajarrud ne na ma'ana, wato ka fita daga munanan ɗabi'u zuwa kyawawa. To sai su ga cewa tufafin da suka zo ma iyalinsu da su, tufafin da suka yi lamarin duniya da su, bai dace su ya aikin haji da shi ba. Saboda haka in sun zo, ko dai mutanen Makka Qurayshawa su ba su tufafinsu su sa su ɗawafi, watan suna ganin Ka'aba bai dace a zo a yi mata ɗawafi da kayan da akwai datti jikin kayan ba.
Watan dattin ƙazantan wani saban zunubi ko wani abu a fahimtar su da zunubin a lokacin su.